Rikicin Ummi Nuhu, Rashida Mai Sa'a ta fasa ƙwai, Rukayya Dawayya da Saima sun shiga firgici kan lamari. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikici fa ya ɓarke, inda Rashida Mai Sa'a ta fasa ƙwai a halin yanzu, ta fasa ƙwan Rukayya Dawayya da Saima, inda suka shiga firgici, suka shiga tsoro kan wannan lamari. Rashida Mai Sa'a dai ta yi wani furici inda ya firgita jama'a, ganin yadda a wannan lokaci dai ta yi ta masu maganganu, inda ta ce akwai fa zuwa jihar Gombe lokacin Ɗan Kwambo yana gwamna, akwai wani baɗakala da aka zo aka yi wanda ba za ta faɗi meye ba ne. To a halin yanzu dai wasu abubuwan da suka faru sai dai mu ce Allah ya kyauta. Lallai wannan Rashida Mai Sa'a ta ɓallo ruwa, inda ta jijjiga teburi, inda mutane da dama suka shiga ciyamama da kuma halin haƙula, ganin yadda wannan magana da ta yi ya yi tsauri. To masu sauraro, ga dai kaɗan daga cikin abubuwan da Rashida Mai Sa'an ta bayyana, sai ku gani idan ku kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, za ku kalli wani bidiyo da ban taɓa yin irin shi ba. Na leƙo. To, magana ta gaskiya akan maganganun da ake ta yi, ina son yi magana akan mutum biyu. Na farko shine Anti Musaima Muhammad, wacce ita uwa muka ɗauke ta, kuma Saima muna ganin ƙimarta da darajarta gaskiya. Anti Saima, a matsayinki na babba, wacce ko da wani abin kika ga wata ‘'yar uwarki ‘yar fim ta bai kamata ki shigo ki yi habaici da shaguɗe a cikin maganarki ba a matsayinki na babba. Magana ta domin Allah. Haƙiƙanin gaskiya, ni Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, wallahi na yi rayuwa da Ummi Nuhu yanda ba kwa tunani. Kuma a maganar gaskiya, bakin ƙoƙari da ‘ya ko ɗa yake yi wa mahaifiyarsa. Wallahi azim, ni dai zaman da ne da Ummi, na ga irin bakin ƙoƙarin da take wa mahaifiyarta. Domin Ummi tana jihar Kano, mahaifiyarta tana Kaduna. Lokacin da Ummi ta kama gida, kamar yadda ta faɗa, tana kan ganiyarta tana samun kuɗinta. Wancan lokacin ni muna tare da Ummi, wani lokacin ma bacci baya raba mu, tare muke kwana. Kuma ta ɗauko mahaifiyarta daga garin Kaduna ta kawo ta Kano. Idan Ummi kashi ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci kashi. Idan Ummi ɗawisu ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci ɗawisu. To akan maganar da kuka fito kuna shagube a matsayinku na manya, ba daidai ba ne. Wallahi Ummi ba ta da bakin uwa. Yanayin rayuwa ne da yadda ka sa kanka da yadda duniya ta ɗauke ka, Ummi ta sa kanta a cikin wannan. Sannan na dawo kan ki Rukayya Dawayya. Wannan abin da kika yi bai yi ba. Ummi ƙawarki ce, ni na san Ummi ƙawarki ce, kuma ni na san kun yi abubuwa da yawa ke da Ummi Nuhu. Kuma na san menene ike faruwa. Zan miki magana kamar yadda kika yi magana ki a cikin shagube. Kin tuna lokacin da kuka tafi Gombe, lokacin Ɗan Kwambe yana gwamnan Gombe? Number one. Dawowar ku akwai group ɗinmu na Female Kannywood Artist, wanda muka ƙirƙiri group ɗin da Anti Saima da dukkan mu jarumai. Abubuwan da ya faru a cikin group. To kar ku yi la'akari da dan kana da wani grudges da mutum. Yau Ummi Nuhu ko da a ce wallahi tana da bakin iyaye. Na yi imani da Allah wannan hira da ta yi da Hadiza Gabon zai rage mata raɗaɗin wasu abubuwa na rayuwarta. Tun jiya da na ga bidiyon nan, ɗazukai da safe da na ga bidiyon nan, to ban zauna ba ne saboda ina busy. Ni ba wani ɓoye-ɓoye da zan yi in ɓoye sunan wata a cikinku, babu. Kuma wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne ba.
Kuma wallahi ba mutunci ba ne. A matsayin da Ummi Nuhu take ciki, gaba ɗayanku ba wanda Allah bai wa sutura ya rufa mishi asiri ba. Yau an ce Hausawa sun ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Kamata ya a ce kun zama mutane da za ku ce kun yi gidauniya, mata jarumai, kowa izo isa kawo Ummi Nuhu wani abin. Domin rashi ma da rashi da talauci ma yana sa mutum ya shiga wata rayuwa. Kamar yadda ta faɗa, ba sana'ar da ta iya. Ni yanzu kamar ni, in zan shekara 1000 ban yi fim ba, ni 'yar kasuwa ce. Duk wanda ya sani a industry ya san 'yar kasuwa ce ni, kuma da kasuwanci asali ma kasuwancin ne ya fara kawo na hannun sha'awar shiga fim ɗin. Naga ana samun kuɗi, na ce to bari in haɗa wannan kasuwancin nawa da fim na yi. Ba daidai ba ne abin da kuka yi. Kuma ba wani zancen wai ku zo ku kare kanku ku ce ba da Ummi Nuhu kuke ba, wallahi ƙudratu ƙarya kuke, da Ummi kuke.
Barka da dawowa. To bayan jin farko-farkon bidiyon Rashida Mai Sa'a abin da ta bayyana, to labari na gaba kuma shine an shiga wani chapter a maganganun ita Rashida Mai Sa'a, inda ta bayyana cewa alhamdulillahi, ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba da sana'arta da kuma arzikinta. So saboda haka babu wani abun da mutum zai zo ya gaya mata. Kana daga nan kuma Rashida Mai Sa'an ta ce Ruƙayya Dawayya da Sim ba su kyauta ba abin da suka yi wa ita Ummi Nuhu, saboda duk wani abun da ya faru da ɗan fim ya kamata ɗan fim ya tsaya masa, saboda kaman uwa ɗaya uba ɗaya ake. To amma ko ba za su ba wa Ummi Nuhu kuɗin su ba, to bai kamata su fito social media su nemi su tozarta ta ko kuma su ce za su mata shagube da wani abubuwan da bai dace ba. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kyauta. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane idon ku yadda abun ya wakana, abun da Rashida Mai Sa'a ta karkare da faɗa. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Amma wannan ba daidai ba ne. Abin da ya sa na zaɓi na zo social media na ba ku amsa, saboda a social media kuka shigo kuna shagube, kuma dukkanku wallahi matsorata ne ku, tunda ba ku fito ku kama suna ba. Amma da Ummi Nuhu kike riƙa yada wayya, ke ma Saima da Ummi Nuhu kike. Ki yi haƙuri na ce miki Saima, saboda kin yi abin da zan ce miki Saima ne. Yawwa, ni idan gaskiya ta fito, wallahi ko ina sai na tsage ta na faɗi ta, bana jin tsoro. Magana ake ta 'yan fim, magana ake ta ɗayan mu Allah ya jarabe ta da wata jarabawa, to sai mu ƙoƙari mu yi mata addu'a. In ma ba za ka ba Ummi kuɗin ka ba, ba za ka taimaki Ummi ba, bai kamata ka fito social media ka yi shagube ka ce wai har yanzu uwa Ummi da ranta bata mutu ba, kuma Ummi har yanzu bata yi latti ba. Idan ma bata bi uwarta ba ko ta wani laifi wa uwarta, har yanzu tana da sauran lokaci, tunda uwarta bata mutu ba, kuma ita ma tana da ranta, kuma na imani da Allah tare take zaune a wannan halin da take ciki, a tare take zaune da uwarta. Wallahi Ummi mai zumunci ce. Ni zan faɗi Ummi Nuhu mai zumunci ce. Kuma Ummi kamar yadda ta faɗa, ta ce ta yi arzikin da ba wata jaruma da ta yi. Wallahi Ummi ta yi lokacin ta yi arzikin. Kuma abu na farko da ya fara kashe Ummi, ku ƙawaye da kuka shiga jikinta, billahi azimu ku ne kuka kashe ta, ba wani ba. Kawai ɗayan ku ba wanda bai yi rayuwa da Ummi ba, daga Anti Simon har ita Rukayya Dawayyan, ba wanda bai yi rayuwa da Ummi Nuhu ba. To amma ya kamata idan wani abu ya taso ɗan uwanku, kar ku yi ƙoƙarin ku ce wai sai kun fita duniya kun tozarta shi. Na rantse da Allah da Annabi ba daidai ba ne. Na san kuma Ummi za ta ga bidiyon nan. Ummi Nuhu muna waya da ita time to time, za ta kira ni, "Sis, kaza," mu yi maganan mu da ita. Kuma zan ba ta shawara. Kuma tana ɗaukan shawara. Me yasa ba za ku ja ta a jiki ku ba ta shawara ba idan ma tana da matsala da mahaifiyarta, ko tunda mahaifinta already ya riga ya rasu? Me yasa ba za ku ba ta shawara ba, sai ku so social media ku ce wai idan mutum bai zauna lafiya da iya? Wallahi ƙarya ne maganar zancen zama lafiya. Ni ɗinnan da hannuna Ummi Nuhu ta sai Super Holland exclusive, ban san adadin ta ba, da ta bani na kai wa tela ya ɗinka wa mahaifiyarta. Wallahi mahaifiyar Ummi haka kawai za ta ce abu kaza take so. Wani lokacin ma in ba ta da shi ta shiga tashin hankali da masifa da damuwa. Ina gidana za ta kira ni ta ce min, "Rashida, kin ji, kin ji, kin ji." Ni na san mahaifiyar Ummi ciki da bai.
Na san wace ce mahaifiyar Ummi, na san yadda suka yi rayuwa da Ummi Nuhu, amma maganar zancen wai ka ce Ummi Nuhu tana da haƙƙin uwarta, wallahi ƙarya ne, ƙarya kike, na faɗa ƙarya ne. Ni Rashida na faɗa, da ke da Saima da Rukayya Dawayya da Saima, barin ƙara kiran sunanku, billahi wallazi rahamani ƙarya kuke kuce Ummi Nuhu tana da wata matsala da mahaifiyarta. Yawwa, amma ya kamata in za ka yi alƙalanci, ka rinka yin alƙalancin gaskiya. Wannan ba burgewa ba ce, ba kuma mutunci ba ne, ba kuma girma ba ne, ba kuma wadan kuna ganin Umminu tana wannan halin ba. Allah fa baya sabon aiki fa. Na rantse da Allah da Annabi, Ummi a yanayin da take, idan Allah ya ga dama da kansa sai ya saukar da ikonsa akan Ummi, billahi lazi ta zama wata kamar ƙaramar billionaire industry, kuma sai an dawo an bi ta wallahi. Ai babu ce.